Gyara motar muka tashi, kuma motar ta ƙara dai fidda hayaƙi, ta fara wani ɗin wuta. Muka sauka, aka zo aka kashe wutan, aka yi waye, muka kai tun safe muka tashi nan da Dutse, ba mu isa Dutse ba sai dare. Muka je muka ɗau wannan ayyukan muka dawo. A garin dawowa, daidai rawun NNPC na Hotoro, sai babban mota tirela sai ta zo ta bugi motar namu. Allah dai ya kiyaye, motar mu bata faɗi ba, wani bai ji ciwo ba. Kai ni asali ma inda na zauna, ɓangaren da na zauna nan babban mota ta da. To, sunana Fatima Makinta, wacce aka fi sani da Tima Love. An haife ni a garin Maiduguri, ƙaramar hukumar Kukawa Local Government. Eh to, yanzu ina ga na kai shekara 29. To, karatu gaskiya ban yi nisa ba, na yi iyakaci na dai secondary school. Eh to, yanda aka na tsinci kaina a masana'antar Kannywood, tun ina ƙarama ni ma'abociyar kallon fina-finan Hausa ne, abin yana ban sha'awa, ina da ra'ayi in Allah ya yarda ni ma ina da burin insha Allahu zan yi wasan Hausa. Kuma Allah da ikonsa kuma sai Allah ya cika min burina, sai na tsinci kaina a masana'antar Kannywood. Eh to, haka ne, ina tare da waɗanda suke masana'antar Kannywood, musamman akwai jarumai wanda nake tare da su, ko kuma akwai kuma cameraman, director, duk muna mu'amala da su, da wasu ma harƙulloli wanda ya haɗa ni da su daban, ba ma ta ɓangaren Kannywood ba. Yau da gobe muna tare da su haka dai, sai na ga kawai ni ma ina sha'awar na shiga wannan masana'antar. Na je na nemi shawara, na gaya wa 'yan uwana cewa ina da burin in shiga wannan masana'anta kaza kaza dai, sai na ga kamar alamun ba za su ban matsala ba. Kawai sai na je na samu wani abokina zan ce ko ubangidana zan ce dai, yana directing, yana cameraman. To gaskiya dai ta silarsa na shiga wannan masana'anta. Eh to, aƙalla a ƙasar dai ina ga zan kai kamar shekara 4 haka. Na fara yi da Baƙar Kishiya ne ko me sunan fim ɗin? Na dai manta. Kuma sai muka zo muka yi Sarƙaƙiya. To dai zan ce dai a Sarƙaƙiyar dai aka fi ma sani na dai zan ce kaɗan haka. Eh to, gaskiya lokacin da aka fara dasa min kyamara masana'antar Kannywood, gaskiya mun yi aiki da Bashir na Yaya. Bana mantawa aikin Ahmad Mai Ɗorayi. Ranar da aka fara ɗaura min kyamara kenan. Sai yake tambaya wannan jarumar kuma fa, sai ake cewa ai yau ne ma ta fara yin aiki. Sai yake tambaya na, wannan fim ɗinki na nawa? Na ce masa gaskiya yau ne na farko. Sai ya ce min gaskiya ƙarya nake yi, ba yau ne na farko ba. Na ce wallahi yau ne na farko. Sai ya ce gaskiya ƙarya ne, duk abin da ake nema na bayar, ya za a yi a ce min kuma yau ne aikina na farko? Sai kawai sai na bar shi, na ce to shikenan tunda baka yadda ba. To gaskiya ubangidana a masana'antar Kannywood dai zan ce, iyayen gidana zan ce dai mutum biyu ne. Da Ahmad Mai Ɗorayi, nan Ɗorayi gidan dakali, sai Usman Opera. Eh to, gaskiya haka ne. Ina iya ƙoƙari na in ga dai cewa ni ma dai in yi ƙoƙari a ce duk abin da za in fitar da in fita ta daban. In san dai yadda za a yi in yi ni ma in fita daban yanda za a dinga misali da ni. Eh to, gaskiya ban samu wannan training ɗin ba. Eh to, gaskiya ni fim na ɗauke shi ne a bisa sana'a. Ka san ita harkar fim duk a yanda ka zo mata a haka za ta zo da kai. Ni gaskiya na ɗauki fim business ne, kuma na ɗauke shi sana'a ce, kuma ina kan yin ta. Kuma duk wanda yake sana'a, in Allah ya yarda kuma zai cimma burinsa, kuma zai ci ribar sana'ar da yake yi insha Allahu.
Eh to, abin da yake jawo wannan matsalan ɗaya ne zuwa biyu. Ka san shi a ko'ina akwai ɓata gari kuma akwai baza gurbi. Hausawa sukan cewa wake ɗaya shi yake ɓata miya. Kuma a ko'ina akwai wannan, za ka ga gidan malami, za ka ga wani ya fita daban a gidan, ba za a ce a wannan fa 'ya'yan malam wane ne fa, ya za a yi a ce shi wane ya fita daban. Ka gane? To irin haka ne, a ko'ina akwai wannan baza gurbin. Wake ɗaya shi yake ɓata miya. To mutum ɗaya in ya fito da nashi halin, in an tashi sai a yi jimla a ce gaba ɗaya. Na san kuma ko a ina akwai na Allah kuma akwai ɓata gari. Gaskiya kan tawaye ni ban san ta ba tunda ba a yi min ita ba. Kuma duk yarinyar da za ta ce an mata kantawaye, to ita ta ba da ƙofa aka yi mata kantawaye. Don idan mutum bai ga fuska a wajenka ba, ba yanda za a ya zo ya nuna maka buƙatarsa game da wani abun da ya shafi rayuwanka ko kuɗinka ko wani abunka. Duk wannan kai kake ba da ƙofa, kai kake ba da daman da har wani zai tunkare ka ya nemi wani abu a hannunka. Eh to, a masana'antar Kannywood abin da yake burge ni abu ɗaya ne zuwa biyu. Na farko, duk inda aka je ana aiki ko wani abu, akwai waɗanda suke faɗakarwa a cikin aikinsu. Kuma idan time na sallah yayi, akwai waɗanda za su dakatar da kyamara su ce a je a yi ibada. Har sai an idar da sallah a zo kuma a ci gaba da ɗaukan aiki. Wannan yana burge ni na farko. Na biyu kuma haɗin kai. Yau idan abu ya samu mutum ɗaya daga cikin masana'antar Kannywood, to ya samu dukkan masana'antar ne. Gaskiya wannan abin yana matuƙar burge ni sosai. To gaskiya ƙalubalen da na taɓa fuskanta guda ɗaya ce, lokacin da muke ta za mu je wani aiki Dutse, motar mu ta lalace a jeji, duk aka tafi aka bar mu tun safe har yamma. Muka gama wannan aka gyara motar muka tashi, kuma motar ta ƙara dai fidda hayaƙi, ta fara wani ɗin wuta, muka sauka aka zo aka kashe wutan aka yi waye, muka kai tun safe muka tashi nan da Dutse, ba mu isa Dutse ba sai dare. Muka je muka ɗau wannan ayyukan muka dawo. A garin dawowa daidai rawun NNPC na Hotoro, sai babban mota tirela sai ta zo ta bugi motar namu. Allah dai ya kiyaye motar mu bata faɗi ba, wani bai ji ciwo ba. Kai ni asali ma inda na zauna, ɓangaren da na zauna nan babban mota ta daka. Gaskiya shine ƙalubalen da na fuskanta ni dai a rayuwata a masana'antar Kannywood da ba zan taɓa manta da shi ba. To gaskiya na yi ayyuka, ba zan iya cewa ga adadin ayyukan da na yi ba, kuma gaskiya dai ba zan iya ƙirga ayyukan da na yi ba. Eh to gaskiya dan ba zan iya cewa ƙarya ne ba, kuma ba zan iya cewa gaskiya ne ba. Tunda ni a karan kaina bai faru da ni ba. Inda ya faru da ni zan iya cewa kaza. Amma kuma duk yarinyar da za ta fito ta ce an mata kantawaye, an mata menene, ita ta ba da ƙofa. In bata ba da ƙofa ba, ba za a yi da ita ba. To me yasa mu ba a yi mana ba? Eh to ai dama shi sana'a idan za ka yi ta, ya kamata ka bincika, ka bibiya ka gani ta ina za ka fara kuma ta ina za ka yi. Ai duk sana'ar da mutum ya ce zai fito ya yi, kawai ban yi tunanin eh bari na business kaza za a siya, a ɓangare kaza sun fi son business kaza ba. Kawai na zo na ce na yi abu kaza zan siyar. Kaga ai ba zan cimma burina ba. Maybe ba su yi bincike ba, kawai za su je su samu wasu ma ba 'yan Kannywood ɗin ba ne. Za su yi alfahari su ce su darakta, wannan ya ce ni darakta ne, wannan ya ce ni jarumi ne, su jawo 'yan mata su musu kantawaye su karɓi kuɗinsu su yi menene, a masana'antar ma ba a san su ba. To kaga irin waɗannan abubuwan yana faruwa. To saboda haka duk yarinyar da za ta shigo wannan masana'anta ko kuma duk wanda zai shigo wannan masana'anta, ya kamata ya yi bincike waye mutum, ka fara bincikawa Wanda za ka bi ta hannunsa shi waye ne ma a masana'antar, waye ya san sa? A zahirin gaskiya wanda suke burge ni tun ina ƙarama, Adam A. Zango yana burge ni. Allah ya ji ƙan ran ciyaman, Allah ya gafarta masa. Ibro yana burge ni. Gaskiya ina so a haɗa ni da Adam A. Zango. Eh to gaskiya abin da yake damuna a masana'antar Kannywood wanda inda za a bani dama in gyara zan iya gyarawa. Gaskiya ya kamata su tantance, su san cewan su waye suka shigo masana'antar tsakaninsu da Allah kuma suke so su yi shi don business. Akwai wanda suke shigowa masana'antar don su ɓata masana'anta. Akwai wanda suke shigowa masana'antar don su cimma wani burinsu. Wasu kuma ba ma a cikin masana'antar suke ba, 'yan bayan fage ne. Kuma suke ikirarin cewa su 'yan masana'antar ne kuma suke ɓata mana masana'anta. Tunda ni ma a ciki nake. To ka ga da zan samu wannan dama gaskiya zan iya gyarawa sosai. To masu kallo na da saurare na, ina muku fatan alkhairi a cikin wannan jawaban da na yi. In akwai kuskure a yi haƙuri a yafe ni, ni 'yar adam ce, ajizi ce kuma tara nake ban cika 10 ba. Na san dole wasu za su ji daɗin jawaban da na yi, wasu kuma ba za su ji daɗi ba. Wanda ba su ji daɗi ba don Allah su yi haƙuri su yafe ni. Ina kowa fatan alkhairi.